Su Ne Sanadi, littafi na biyu. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda ta ce, "Ya please help me, hannuna ba zai iya kaiwa ba, ba zan iya ba." Banza ya da ita kamar bai ji abin da ta ce ba, sai da ta sake requesting sannan ya yi parking a gefen titi. Ba tare da bata lokaci bai zuge mata zip ɗin. "I will find out if you are yin abin da kika yi da niyya." Shikenan, ya faɗi haka a ƙasan makoshinsa. Kallonsa ta yi, "Yaya, me kace?" Ko kallon inda take bai yi ba. "Ba da ke nake ba." Haka ya kama hanyar wurin ɗin. Banda waƙar Mahir Mahir Zantara Bitu babu abin da take tashi. Daidai lokacin kuwa inda ya je parking a wani restaurant ya buɗe ya fita, ita ma ƙoƙarin fitowa take. "Da Allah ki jira ni a mota." Tsawa ya daka mata, ta koma cikin motar ta buɗe sannan ta turo baki. Bayan kamar minti 10 ya fito riƙe da leda, ya shige mota tare da ajiye ledar a bayan motar. Reverse ya suka kama hanyar gida. Suna tafiya ta kalle shi tare da cewar, "Yaya, me ka siyo?" Ta tambaye shi. "Ice cream ne da kuma snack." Yayi ta faɗi haka tare da tafa hannayenta. "Is that what you are supposed to say?" "No, thank you." Haka dai suka dinga tafiya babu mai cewa komai. Later kaɗan ya juyo ta kalle shi, "Yaya, ina shan ice cream ɗin sosai, zan iya sha yanzu?" Ta faɗi haka tare da cewa ba tare da ya kalle ta bai ce, "Why? Mom ba za ta bari in sha da yawa ba in muka je gida." "Dalili?" Ya sake tambayar ta ba tare da ya kalli inda take ba. Cewa take yawan shan sanyi ba shi da kyau ga ƴa mace, ba shi da kyau ga ƴa mace saboda yana cutarwa. Dariya ne ya kubuce masa. "Wai mace? Yo, ni fa ban ga mace ba." Ta yi ta faɗa tana turo baki. Kallon ta ya before ce wani abu. "Ke mace ce, ke mace ce mana, tunda kina hana ni sukuni." Ya faɗi haka a cikin ran shi ƙasa ƙasa. Kallonsa ta yi ta ce, "Na'am, me kace yaya? Na ji kaman kana magana." Ai sai kar fa ki damu, ba gida za mu je ba. "Wai yaya, ni ba mace bace kenan?" "Ni ma fa ban sani ba." Ya faɗi haka tare da wani hararen da ya banka mata. "To yanzu ina za mu je tunda ka ce ba gida za mu je ba?" "In mun je za ki gani ai." Farko kenan daga cikin littafin Su Ne Sanadi, littafi na biyu, wadda maman Ahmad Deedat, wato Sa'adatu Nuhu Usman Mrs. Sale Kaduna, ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Nake cewa ai sauraro lafiya cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na biyu, wadda Aisha Muhammad wato Humaira ta rubuta muku shi. Ai sauraro lafiya cikin littafi na biyu. Haka ta ja bakinta ta yi shiru domin ta san halin Aslam sarai. Haka kowa ya shiru har suka isa gidan zoo. Da available parking lot ya je parking na motar nashi. "Ni dai a yanzu kam dai zan ji daɗi na." Hararanta abin da ya kamata ki ce kenan. "Thank you yaya." Fita suka yi, ya amsa musu tiket sannan suka shige. Suna tafiya tana riƙe da ledar nan har suka isa gurin zama wadda yake da matuƙar kyau da fulawa da grass carpet. Zama ya ita ma ta zauna a kusa da shi. "Ko matan dalla ki zauna." Ya nuna mata kujeran da ke kallon shi. Ko a jikinta ta zauna a opposite da shi. "Gashi yaya." Ta yi magana tare da miƙa mishi ledar. Amsa ya cire milk ɗin nan ya maida mata da sauran. "Baka cin snack ɗin ne?" Ice cream ta ɗauka ta buɗe ta fara sha a hankali. Shi kuma balle murfin milk ɗin nan ya kafa kai yana sha. Yana sha yana kallonta, ita kuma sai shan ice cream ɗinta take tana kallon wasu saurayi da budurwa sai murmushin da suke yi. Suna cikin nishaɗin su, ita ma murmushi take yi. "Me ya baki dariya?" "Waɗancan ne suke bani dariya." "Me abin dariya da kika gani a tattare da su?" "Yaya, ka kalli yadda suke kallon juna babu ko gifta idanu." "To ina ruwanki da su? Ko dai sun burge ki ne?" Taɓe baki ta yi, "Allah ya sauwaƙe." Shiru suka sake sannan ya ce, "Na ji ɗazun kin ce mini hitar ɗakin ki ya lalace." "Eh." "To ki dinga zuwa ɗakina kina wanka." Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta amsa da, "To yaya, kar ka damu, zan zo. Kuma kada ki ce wa mom kina wanka a ɗakina." "To ina ma za ta sani? In ma ta sani hana ni za ta yi ni da ɗakin yayana? Ba wani abu ai." "Eh, na san ba za ta hana ki ba, amma dai kada ki gaya mata." "To yaya, ba damuwa." Ta ci gaba da shan ice cream ɗinta abinta, shi kuma yana mamakin yarinta irin tata. Bayan kamar 30 minutes da suka ɗauka a wurin suka kamo hanyar gida. Suna zuwa ya wuce ɗakin shi tunda babu kowa a falo. Misalin 7 ya dawo daga masallaci, ya ɗauki wayan shi ya haura sama, ya shige Instagram yana duba abubuwan da suke faruwa na celebrity tare da buɗe saƙonnin da aka yi mishi. Ya ga an buɗe mishi ƙofar ɗaki. Sanye take da short ganta mai Kyau ba kaɗan ba. Gashin kanta ta raba shi gida biyu, kowane ɓangare ta yi mishi kalba wadda ya sha ribbon sosai kamar kan jarirai. Duk ilahirin daga gwiwarta har zuwa ƙasa a waje yake. Tana buɗewa ta juya tare da rufe ƙofar, inda hakan ya ƙara ba shi daman kallon bayanta da kyau. Ɗan ƙaramin ƙugunta nan zuwa ƙaramin hips ɗinta wadda ba su gama girma da bayyana ba kawai ya kalla ce a ƙasan maƙoshinsa. Bai ankara ba ya ji, sai kawai ji yayi, "Yaya, Mommy ta ce ka sauko, dinner is ready." Kallonta kawai yake yi, ko kifta ido baya yi. "Kai yaya, Mom fa na ce." Ya miƙa mata hannu tare da cewar, "Zo ki je, zo ki ja ni, ba zan iya tashi ba." Mutumiyar kam ko a jikinta. Ta zo duk da shi, ta sa ƙafarta ɗaya akan gadon tare da sa hannuwanta domin ta tada shi. Tana ɗora ƙafarta ɗaya kuwa akan gadon, ya hango ƙirjinta da suke nan ba su gama girma ba. Tana kama hannun shi ya ji wani irin electric shock cikin jikin shi. Hakan ɗin ita ma ta ji cikin jikinta. "Yaya, hannunka tsoke ne yake yi?" Dariya ma abin ya bashi. Kama ke ma ai hannun naki haka yake. Dariya ta yi a lokacin da take ƙoƙarin jin shi, amma ko shaking baya yi, sai kallon chest ɗinta kawai yake yi. Riƙe hannunta ya gam kamar zai tashi, ya jawo ta ta faɗo jikin shi. "Kai yaya, wallahi kana da nauyi da ƙarfi, ka ji yadda ka ja ne ba sai da na faɗo." Ta yi magana tare da ƙoƙarin tashi. Ya riƙe ta gam, yana riƙe da waist ɗinta ya haɗa da nashi. Sai kawai ji wani abu ta yi yana zillo. Ƙoƙarin tashi take yi, shi kuma yana kallon cikin idonta ne. Ya sake ni in tashi, mu je mu ci abinci. A hankali ya sake ta cikin muryar mara lafiya ce, "To ni dai ba zan tashi ba, sai dai in ke zaki ɗaga ne." Da sauri ta tashi kuma da ƙoƙarin son ɗaga shi da take, at the same time kuma kana tana kallon inda ta ji motsin abin nan. Ga mamakinta sai ta ga wani abu a tsaye a wandon shi. Kamar za ta yi magana sai ta yi shiru. "Yaya, ka tashi mu tafi mu ci abinci, Mommy tana jiran mu." Idanun shi a limshe ce, "Ki je ki ce mata gani nan zuwa, kaina ne ke min ciwo." Haka bata ce masa komai ba ta fita. Tana fita kuwa tana tafiya tare da mamakin abin da ta gani a wandon yayan nan nata. Allah dai ya sa ba ciwo ba ne ke damun shi. Ta yi magana tare da saukowa ƙasa, don ita bata taɓa lura da wani abu a wannan gurin ba. Momi ce ta tarar a zaune tana mamakin ganin ta ita kaɗai. "Baby, ina yayan naki?" Ta yi magana tare da mamakin yadda ta ganta nan. Allah sarki, wannan matuƙar kuskure ne da iyaye suke aikatawa. Wai ya ce kanshi na ciwo, amma gashi nan gashi nan zuwa. Ba su ƙara cewa komai ba suka fara cin abincinsu. Shi kam sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa sannan ya sake wanka da niyyar daga dinner zai wuce masallaci. Haka ya kasance. Ƙarfe 9 ya sauko daga saman Benin, ya ci abinci ya tafi masallaci. Momi da Baby sun koma falo inda tana kallon MBC Bollywood. Momi kuma tana chatting da wayanta. Bayan kamar minti 30 da tafiyan shi ya dawo da kusa kusa da Momi ya je ya zauna. "Ya ciwon kan naka?" "Da sauƙi. Yau yaushe Dad zai dawo ne? Ba ku yi waya da shi ba ne?" "Mun yi waya ɗazun da ya kira ni." "To me yasa baka tambaye shi ba?" "Babu komai, ni dai kawai. Mom, yaushe zai dawo?" "Next week insha Allahu. Any problem?" Cewa ya kamar wani ƙaramin baby. "Mommy, har kin manta da buƙata ta ne na batun tafiya na wurin abokanai na a Spain?" Kallon shi ta yi tare da riƙe kumatan shi. "Ya za a yi na manta da buƙatar sweetheart ɗina? Ai kawai gani na yi kin fi damuwa da matsalar wancan kanwantawa ne." Yayi magana tare da nuna mata baby da ɗan yatsa. Ita bata san ma yana yi ba. Murmushi Momi ta yi. "In banda abinka, ai ita mace ce kuma yarinya ce ƙarama." "Babu wani yarinya, kawai dai kin fi son ta ne." Yayi magana tare da ƙara cewa. Dariya sosai Mom ta yi, wadda ya sa hankalin baby ya dawo gare su. Gani ta yana kallon Mom duk ya wani maraice fuska kamar ɗan ƙaramin yaro. "La kun ga babba da shagwaba, ina wasa da ke ne." Yayi magana a fusace. Kau da kanta ta yi ta ci gaba da kallonta. Ita kuma Momi banda dariya babu abin da take. "Ƙyale shi baby, ya tuno da baya ne. Kina son ta rena ne ne kawai Momi." Ya faɗi haka tare da miƙewa a ƙoƙarin shi na son haurawa sama. "To ina za ka kuma?" "Inda ake so na." Dariya Mom ta yi. "Good night Mommy, sweet dream sweetheart." Yana ƙoƙarin haurawa ya maƙale kafaɗa kamar ƙaramin yaro. "Ni dai ba sweetheart ɗinki ba ne." Dariya Momi ta ƙara yi, shi ma dariya ya har ya haura zuwa ɗakin shi. Kayan baccin shi ya sa ya rubda ciki akan gado yana duba wayar hannun shi. Ƙarfe 8:30 daidai Momi ta tashi daga falo. Kin tabbatar in kin tashi ki tabbatar kin kashe komai, kuma kar ki kuskura ki wuce ƙarfe 9 ba ki kwanta ba, saboda gobe akwai school." "To Momi, ba zan ma Wuce hakan ba, dama 9 za a gama wannan fim ɗin. Ta kama hanyar ɓangaren ta. Bayan kamar minti 40 da tafiyar Momi, ta tashi ta kashe kayan kallo, ta gama komai, ta rufe ko ina, ta shige tare da cire kayan jikinta, ta ɗauro tawul. Har ta shige bedroom ta tuno hitan ɗakin ta baya aiki. Ta dawo tana ta tunanin ko ta je cikin ɗakin yayanta ta yi wanka kamar yadda ya ce. Hakan kuwa mai yiwuwa kila ma ya yi bacci, inda ya yi bacci ma kar kuma in zai ci ubana da duka ma, tun da ɗazun na ce masa yana shagwaba kamar yaro. Kwanciya ta yi da tawul ɗin a jikinta. Jikinta baya mata daɗi domin ta saba da wanka kafin ta kwanta, gashi tana tsoron kar ta sauko ƙasa. Haka ta zauna har minti 20 tana ta tunani kafin ta yanke shawaran ta je wajen yayan nata kawai ta kwankwasa. Daga ita sai tawul ɗin jikinta ta tashi ta tafi. Bayan ta gama komai ne, ya gama danne dannen shi ya kwanta bacci ya fara ɗaukar shi, yana kwankwasa masa ƙofa a hankali. Shiru ya sai da aka ƙara kwankwasawa. "Waye ne?" Gabanta na faɗuwa ta ce, "Yaya ne ce, wanka nake so na yi." Wani irin muguwar faɗuwan gaba ya ji ya tsince kanshi lokaci guda. Agogon ɗakin shi ya kalla, ga ƙarfe 10 saura mintuna kaɗan. Wai ma tukunna me wannan yarinya take so da ni ne? What did she want from me? Abadan Allah, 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 gani gare ka. Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne. Kallon ƙofar yayi, ƙofa na buɗe yayi, "The door is open." A hankali ya bata amsa, ta buɗe ƙofar ta shigo. Duk da wutan ɗakin na kashe ne sai na gefen gado wadda ke kunne. Hakan bai hana shi ganin tawul ɗin da ke jikinta ba. Directly bathroom ɗin ta nufa, shi kuma kamar wadda ke jira ta ne yanayin shi ya canza. Kwatantawa ya a ran shi da yadda lamarin zai kasance. Kwanciya ya tare da yin rubda ciki yana riƙe da filo gam, ita kuma tare da fantin jikinta ta cire kawai ta yaye tawul ɗin nan, ko kulle ƙofar bata yi ba. Haka kawai ta shiga domin yin wankanta. Tana gama haɗa ruwan wankan ta shiga tare da ta shige ciki tare da ɗaura tawul ɗin nan a gefe. Ba da ɓata lokaci ba ta gama wanka, ta goge jikinta da tawul ɗin shi, sannan ta ɗaura tawul ɗin da ta zo da shi ta fito. Yana jinta ta buɗe ƙofar, ya limshe idanunsa. "Ya na gode, good night." Ko amsa mata bai iya yi ba, tana tunanin kowa ya bacci ne ta sauko ta rufe masa ƙofarsa. "Baby," ya kira ta da wani irin murya. Juyowa ta yi ta kalle shi. Ga mamakinta sai ta ga idanun shi a kulle. "Na'am yaya." "Ki zo." Ba tare da ta tunanin komai ba ta nufi inda yake kwance domin zuwa ta ji me yasa ke kiranta. Dab da shi ta zo. Ya gane? Bude idanun shi da ƙyar ya kalle ta. "Come close to me." Ƙara matsawa kusa da shi ta yi, har jikinta na gogan nashi da gadon. Sai a lokacin ya buɗe jajayen idanun shi yana kallon innocent fuskanta. Ya san for sure ita dai babu komai a ranta, domin ya gama lura da bata san ma matsalar da yake ciki ba. Ita kam kallon shi kawai take, yadda idanun shi suka kada suka yi za take mamaki. "Ya me yake damun ka? Baka da lafiya ne?" Bai ba ta amsa ba sai kallon ta kawai da yake. "Na je gurin momin kira maka ita ne?" Da ƙyar ya ce, "Lafiya kalau nake, bayana ne ke min ciwo. Sauri yaya." Bata jira me zai ce ba ta fara shafa mishi bayan shi a hankali tare da dannawa tana mishi sannu. Shi kuwa gaba ɗaya ya fita daga condition ɗin da ya kamata, abin ya yi masa wasu, amma dai bai hana ta ba saboda shi kaɗai ya san yanayin da yake ciki, kuma ya ji daɗin haka. "Ki ɗaga riga ta ki sa hannunki ta ciki zai fi ko." Babu musu ta ɗaga rigar shi ta ci gaba da yi mishi. Ji ta yi kawai jikin shi ya yi zafi kamar mai fever. "Jikinka da zafi fa yaya." "Oh, I should call mom." Muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, "Ba sai kin kira mom ba, kawai dai ki ci gaba da yi, ki sa hannuwanki bibbiyu ki mi a hankali dai zai tafi har zuwa gefen ciki." A hankali ta ji zafin nan ya ƙaru ba kaɗan ba. Da sauri ta sa bayan hannunta har zuwa gefen cikin shi tana ci gaba da yi mishi massage. Ta ji yana ƙara nishi tare da ƙanƙame filo. A nata tunanin mai yiwuwa bayan ne. "Sannu yaya, amma baka da maganin rage zafi ne? Please baby, ki ci gaba da yayi magana tare da ƙara ƙanƙame filo at the same time kuma nishin shi sama-sama ke fita. Ita kuwa haka ta ci gaba da yi har ya samu nutsuwa. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke, tana mamakin zufan da ke fita daga jikin shi. Tausayin shi ya kama ta ba kaɗan ba. Lallai kam yayanta na matuƙar shan wahala. "Sorry yaya Aslam," ta yi magana cikin muryar kuka. Ɗagowa ya kalle ta, gani ya duk idanunta ya ciko da ƙwalla. "Menene kuma baby?" ya tambaye ta a hankali. "Ba kai ne baka da lafiya ba kuma ka hana ni kirawa mom.
Hawayen da ya gangaro daga idonta ne ya kalla da kyau tare da share mata hawayen fuskarta. "To bar kuka, na samu sauƙi." Bata ce komai ba sai kallon shi take. "Tashi ki je ki kwanta, gobe akwai school." Makale masa kafaɗa ta ce, "Ni dai a nan zan kwana tunda dai ka kina kira mommy." Murmushi kawai ya, "Don't worry, na ji sauƙi. Are you sure?" "I'm sure." Taɓa gaban goshinsa ta yi, ga mamakinta ta ji babu wannan zafin jikin, komai normal. "Ai shikenan, kin ji yanzu na ji sauƙi ko? To shikenan, je ki kwanta." Babu musu ta tashi ta nufi ƙofa. "Baby, gobe ki tuna mini, zan kirawo mai gyaran electric ɗin nan ya zo ya gyara miki hitan ki. Na gode da abin da kika yi mini." Murmushi kawai ta yi ta fice daga ɗakin. Wanka ya je, sannan ya zo ya kwanta. Bacci ya gagarin shi, tunani kala-kala yake yi. Ba shi da mafita fa. I have to find out of this before something ya je mara kyau. In har hakan ya ci gaba da faruwa, akwai lokacin da zan iya kasa haƙuri. Allah ya Allah, forgive me. She was innocent. Bayan sallar asuba ya koma ya kwanta. Su baby kuwa an tashi an yi sallah, cikin shirinta na tafiya kuwa ta sauko ƙasa da niyyar yin wanka. Ƙwanƙwasawa ta yi har sau biyu babu response, buɗewa ta yi ta shiga. A kwance yake yana bacci. A hankali ta shige bathroom ɗin ta yi wanka ta fito. Har yanzu a kwance yake bai farka ba. "Ko har yanzu baka da lafiya ne, yaya?" Ta tambayi kanta, a hankali take magana domin kar ta tada shi. Takawa ta yi a hankali ta je dab da shi ta ɗora hannunta akan goshinsa. Cikin barci ya ji sanyin hannun mutum akan goshinsa. Bude ido ya a hankali, tarab idanunsu suka haɗu. Murmushi ta yi masa, tamke fuskan sai, "Me kike a nan kuma?" Da sauri ta cire hannunta. "Na kasa samun nutsuwa ne, ina jin ya fanka yake. Na ji sauƙi ai. Wanka kika yi ne?" "Wanka ne." "To maza je ki shirya." Ta fice, ya bi ta da kallo, ajiyar zuciya ya yi, sannan ya juya ya sake kwanciya. Tana gama shiryawa, gurin da aka ajiye kuɗin allowance ɗinta ta je ta buɗe ta ɗauki daidai abin da zai ishe ta na kashewa. Ɗakin mom ta tafi, ta yi mata sallama, ƙasa ta sauko domin yin breakfast, tun da mom da Aslam sai ƙarfe 10 suke yin breakfast ɗinsu. Bayan sun yi komai ne ta shige, sun tashi daga bacci suka yi breakfast. Yadda ya gama komai ya kira mai electric ya zo ya gyara hitan ɗakin baby sama sama. Ya gama komai ya koma ya wanka, ya shirya a cikin gizinansa ruwan milk tare da sa hula, ya sa takalmi. Wayan shi ya ɗauko kira Sadiq. Ringing biyu, a na uku ya ɗauka. "Oga, ya aka yi ne? Na kira ka, ni kake kira da safe haka?" Dama gidanku nake son zuwa, amma kuma sai ina ga kamar na fasa. Yanzu kana ina?" "Kai haƙuri, ba da kai nake ba." Dariya Aslam yayi. "To gane nan zuwa dai, sai ka zo." Makullin motar sai ya ɗauka ya je wajen momi ya mata sallama ya wuce. Yana isowa ya mai gadi ya buɗe masa gate, kasancewar ya san shi. Parking lot ya nufa ya faka motar. Yana shirin fitowa daga motar sai ga Sadiq ɗin ya fito daga ɓangaren shi. "Ya aka yi ne?" Tafawa irin na gayu suka yi, "Yau mutuwa za mu yi ƙila." Hararen shi Aslam ya yi, "Kamar yaya?" "Da ka zo gidanmu mana, ka san tun da muka dawo daga Spain kwata-kwata ina ga wannan shine zuwanka na uku." Dariya kawai yayi before ya ce wani abu. "Ka san garin Kano ba shi da daɗin yawo kwata-kwata, ga shegen traffic da yawa akan hanya." "Rainin hankalin da kake son yi min dai kawai. Ni traffic ɗin ban gan shi bane nake zuwa. To ban san ko ni private ne gare ni, private jet ne gare ni ba." Sadiq ne ya magana tare da yin hanyar ɓangaren shi. Kallon shi Aslam ya yi, "Su Umma ba sunan ne? Ko rowar su za ka yi mini ka hana ni gaisawa da su? Sorry." Ya juya ya hanyar da zai sada shi zuwa can cikin gidan. Aslam bin shi ya suka yi suna hira irin ta abokanai har suka je falo. Wasu ‘yan mata ne su uku suka fara cin karo da shi. Cikin su ukun nan biyu suka gaida shi, banda guda ɗaya wacce idonta na kan wayan da take hannunta, amma ta san da shigowarsu. Ko kallon inda suke Nafisa ba ta sanye, domin ko kaɗan wannan abokin yayan nan nata bai mata ba, sai wani zizi da kai da wani shegen busasshen bura uba. A billahi. Kalli yadda ya amsa gaisuwan su Firdausi da Zainab kamar baya so. Ta yi magana ne cikin ranta, taɓe baki ta yi ba tare da ta ɗago ta kalle su ba. Wuri ya samu ya zauna. Sadiq ya shiga wurin Umma domin kiranta. Shi Aslam satar kallon yan matan yake kamar wacce babu ma kamar wacce bata gaida shi ba. Da ganin wannan yarinyan ka gama kunya, look at her, da manyan idanunta kamar na mage. Bai gama tunanin da yake bai ji sallaman Umma.
A'a, yau kai ne a gidan namu? Murmushi yayi yana wani sussunne kai. Durƙusawa yayi yana gaida ta. Amsawa ta yi tare da cewar, ya iyayen naka? Da fatan suna nan lafiya. Lafiya lau suke. Kallon Nafisa ta yi, ɗauko mishi drinks. Kamar ba za ta tashi ba ta tashi tana tafiya a hankali, kamar zai ce ta bar shi tunda ba sha zai yi ba, amma ya yi shiru domin ya ga iya gudu ruwan yarinyar nan. Gani ya yi ta ɗauko masa exotic juice da ruwa tare da kofi, fuskan ta ɗauke a ɗaure kamar wacce aka saka ta aikin dole. Sai da ta zo ta ajiye akan tebur ɗin da yake kusa da shi. Kamar ai ma da kin bar shi, ya yi magana tare da wani shi'umin murmushi. In ranta ya yi dubu ya gama ɓaci, da bai ce ta bar shi ba sai yanzu. Lallai kam a yanzu ne na san wannan gayan ɗin ɗan rainin hankali ne, ta yi magana a ranta. Umma da ta ji abin da ya ce ta kalle shi tare da cewar, da ka sha ko kaɗan ne. Na gode, dama daga gida ma nake fa. Ki rabu da shi Umma, ni idan na je gidansu ai sake ciki nake na ci abinci, amma shi ko ruwan gidanmu ba zai sha ba, in ji Sadiq kenan da ke gefe. Murmushi Aslam ya ce, ai ba yanzu zan fita ba, a nan zan ci har abincin rana. Haka suka yi taɓa hira. Daga baya dai suka koma ɓangaren Sadiq. Miƙewa suka yi suka fita, inda Umma ta koma ɗakinta, ita kuma Nafisa ta bi bayan su da harara. Lafiya sista da wannan harara haka? Firdausi ta tambaye ta. Wallahi gayan nan ɗan renin wayo ne, jiyar da bai ce ba zai sha ba sai da ya bari na wahala na ɗauko. Dariya Firdausi ta tuntsire da isa. Ko dai kina ciki ne? Firdausi ta yi magana tare da ɗaga mata gira. Tanke fuskanta ta yi tare da tsittar da yawo gefe guda. Allah ya sauwake. Suna isa ɓangaren Sadiq, Aslam ya zauna akan kujera three seater tare da kwanciya. Sadiq ya kalle shi, a'a, ya aka yi ne? Na ga kamar wani abu na damun ka ko? Shiru Aslam ya for a moment before ya ce wani abu. Gaskiya kam gaye, ina tunanin zan bi shawaranka kawai, zan gaya wa Daddy ya mini aure. Kallon shi yayi babu alamar wasa a tattare da shi. Wait, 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 yanzu kana ganin samun, har yanzu kana samun wannan matsalar ne? Kai dai manta kawai. Let me ask you some question. Ina jin ka. Haka sha'awa yake tasowa ne ko kuma akwai abin da yake ta da shi ne? Kai mini bayani. Haka kawai yake tashi. Girgiza kai Sadiq ya ce, I don't believe you. There is something you are not telling me. You don't have to believe me. Shiru suka ɗan yi before Sadiq ya ce wani abu. Kana ganin Daddy zai yadda kai aure? Na san cewa Daddy ba zai yadda ba. Is an no nonsense person. Amma dai ya zamo dole na faɗa mishi kafin ma in faɗa wata halaka ta daban. Oh rayuwa, ni gashi Abba ya ce na fito da wacce nake so kafin ƙarshen wannan shekara a mini aure, amma kai kuma gashi babu ma batun hakan ɗin. Wait, wai ka samu wacce kake so ne? Murmushi kawai Aslam ya ce, ai ni nan da za a bani daman na fidda wacce nake son ɗin. Wannan sistan naka da ta kame ruwan mai shegin zizi da kan ɗin. Na san za ka bani ita ko? Zan koya mata hankali tare da maida ta ruwan kashe gobara for the wani lokaci. Wulla mishi filon da ke hannunsa Sadiq ya yi, Nafisa? Nafisan zaka koya wa hankali? Ai wallahi Nafisa ta wuce tunaninka. In bata koya maka ba to sai dai ku koya wa juna. Taɓe baki kawai Aslam ya ce, lallai zaka sha mamaki. Ka dai taya ni da addu'a Allah ya sa Daddy ya amince sai in fidda wacce nake so ka gani. Haka suka yi ta hira har lokacin sallah yayi. Suka je suka yi sallah, suka dawo suka ci abinci, inda Aslam ya musu sallama ya tafi. To wannan kenan cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na biyu. Bayan kwana 4 daddyn su Aslam ya dawo. A cikin kwanaki 4 da ya dawo ne kuwa aka kawo kayan da aka yi wa baby order, inda suka iso, wadda ya sa sexy dress ɗinta ya ƙaru. A wannan dalili ne yasa Aslam ya rage zama a General Palace a halin yanzu. Most of the time ko yana gidansu Sadiq ko kuma yana ɗakin shi. Ya ma fi hira a gidansu Sadiq saboda shi kaɗai ya san halin da yake shiga idan ya ganta da wannan fincikilar rigar. Momi kuwa ta lura da hakan, amma da ta tambaye shi me yasa baya zama a gida, sai ya ce mata babu komai, sai dai ita ne kawai take taimaka mishi da maganar tafiyar shi. Hakan ne yasa ranar da daddyn shi ya dawo da daddare, Momi ta faɗa mishi ya kamata a bar Aslam ya ɗan tafi Spain domin ya je ya ga friends ɗinsa. Daddy ya kalle ta da kyau sannan ya ce, shi ya ce miki yana so ya je can ɗin ko kuma menene? Kwanakin nan ina ganin shi a cikin yanayi mara daɗi. Idan na tambaye shi sai ya ce mini kawai ya yi missing ɗin friends ɗinsa ne. Ka ji zancen banza, zancen wofi. To ƙyale ni da shi ya same ni.
Mm, my dear, ba na son ka je ka yi ta bincike ka balbale shi da masifa da faɗa. Ni zan ba shi kuɗi da zai ishe shi har ya je ya gama yawon shi ya dawo. Dariya Daddy ya yi, ce, "Ka ji masu kuɗi. Ni ce miki ne ba ni da kuɗi? Sai miki ne ki bar ni da shi." Bata ce masa komai ba domin ta san he ne ba canza maganar shi. The following morning, Mommy bayan sun gama breakfast ne ya tashi da niyyar komawa sama, ya kalle shi, "My son, ka jira ni a garden. We have something to discuss." Kallon Mommy yayi da alamar tambaya a fuskar shi, amma ta yi saurin kau da kanta ba tare da ta yarda sun ƙara kallon ba. Satan kallon Baby da ke fama da abincin gaban ta yi, ya yi hanyar da za ta sada shi da garden. Bayan kamar minti 15 da zaman shi a wurin, mahaifin nashi ya zo zauna a opposite da shi. "Mominka ta gaya min wata magana, kai ka saka ta kai missing ɗin friend ɗinka." Daga kan yayi alamar eh. "To mu baka son zama da mu kenan?" Girgiza masa kai yayi alamar a'a, ba haka bane. It's just that I want to be away for wani lokaci. Wannan an shashancin banza ne wallahi. Away for what? Kana son wani tafiya away na wani lokaci for what? Your mom or your sister or that? Ya yi magana a fusace. Wa kake son bari a ciki? Waye baka so? Ba na son maganan banza. Daddy baya cikin iyaye masu sangartar da 'ya'yansu, duk da shi kaɗai ne ɗan da ya mallaka. Ya ci gaba da yin faɗa tare da cewar, "To ka sa wannan a cikin zuciyarka ko bayan zuciyarka, put this at the back of your mind. In kaga ka bar ƙasan nan, to ka tafi program ɗinka ne, kuma ba a Spain ba ne. Tunda yanzu ka fi buƙatar abokananka akan mu familinka." Bai ce komai ba tunda dai ya san dama under probability ne. Did you understand what I said? Girgiza kai kawai ya kallon shi ya ɗan ƙara yi. "Kar kuma ka manta, ba na yi maka magana ne don ka girgiza min kai ba. You are the only, only one we have. Sai kuma Aisha, ba na son ka kana fita waje ko kaɗan." Ya yi magana tare da sassauto da muryarsa kamar ba shi ne yake masa magana da faɗa a yanzu nan ba. Shi dai Aslam bai ce masa ƙala ba. Ya ci gaba da cewa, "In kuma kana buƙatar hakan ɗin, to kana so ka fara aiki ne, sai ka duba inda za ka yi ɗaya daga cikin factory ɗinka, sai ka yi abin da za ka yi. Nawa kuma?" Dariya Daddy ya mana, "Ai duk dan kai nake wannan wahalar, baka sani ba ne?" "Na sani, Daddy, na gode, na gode." You are highly welcome, you are highly welcome, my dear. Haka dai suka ɗan taɓa hiransu har zuwa lokacin daren Aslam ya ɗan sake cewa sai ya gama duk, sai mun gama dukan mutum sannan a jawo shi jiki. Minti 40 suka ɗauka suna hira a wurin kafin su koma falo, inda suka tarar da Mommy da Baby suna kallo, kasancewar yau weekend ne. Haka zalika ko zama bai yi ba ya nufi haurawa sama, inda Daddy ya kalle shi, "My son, ina kuma zaka?" "Zan je ɗaki ne." "Kana wani abu a ɗakin ne?" Girgiza masa kai alamar no. "Then to ka zo ka zauna a nan, ai mun kwana 2 ba mu zauna waje guda da ni da kai ba." Allah sarki. Dawowa ya zauna, satan kallon Baby yake, hankalinta na kan transformer da ake yi a tashar NBC 2. NBC 2. Zaune take akan one seater, sai ɗan ƙaramin armless ɗin da ke jikinta wadda bai kai ƙugunta ba, sai kuma ɗan ƙaramin short ɗin wandonta wadda ta yi gammo da ƙafafuwanta. Daga ganinta ka san ba ta da damuwar komai. Kanta ya sha gyara sosai, sai ƙyale-ƙyale kawai, sai ƙyalli yake. Ɗan taɓe bakinsa ya Daddy na zama ya sa remote. "Wai ina ma kuka ajiye remote ɗin ne?" Baby ce ta fara turo baki, dama al'adanta kenan, idan tana kallo ɓoye remote take yi wai don kar a canza mata station. "Ke, ba za ki fito da remote ɗin ba ne kafin in tattaka ki?" Aslam ne ya daka mata tsawa domin shi bai iya fushi ba. Tashi ta yi daga falon ɗin domin a takure kawai take, shi ma ji yake haka. Tashin sai ne ya sa ta koma ta zauna, jiki na bari da daga cinyarta ta ciro remote ɗin da sauri kuwa ta miƙe ta kai wa Daddy. Murmushi Daddy, "Na ga alama kina tsoron yayan nan naki ko?" Ba dole ba, ji yadda yake daka mata tsawa kamar ta yi masa wani laifi, in ji Mommy da take hararan Aslam. Daddy kuwa Kaji ko shi yasa take rena ni, in ji Aslam kenan da ke kallon Baby da ta koma wurin mom da zama. Shi kan Daddy banda dariya babu abin da yake. Canza channel ɗin nan ya zuwa Al Jazeera. Kunkuni Baby ta fara yi tana ƙoƙarin miƙewa. "Ina kuma zaki?" Daddy ya magana tare da kallonta, domin kuwa daga gani yana mugun ƙaunar Baby. Da shagwaɓa ta ce, "Daddy, zan koma sama ne." "Dawo ki zauna. Bara in maida miki da channel ɗinki." In ran Aslam ya yi dubu ya ɓaci. "Daddy, ka ƙyale ta da Allah. Ta je ta yi karatu mana, ba shi kenan ba." Ni ma duka duka a nan zan huta a cikin littafi na biyu, sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya littafi na uku wadda shi ma tare suke. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.